Alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon namu na yau, 'yan uwa, na zo mana da wasu applications ne da dama wanda za su baka dama ka koyi dukkan editing na hoto, ko in ce graphics design. Domin application ɗin nan kowanne zai baka dama ka koyi dukkanin wani hoto da kaga ana gyarawa, ko wani design da kaga ana haɗawa, ko wata banner, ko thumbnail, ko wata flyer, ko duk abin da ka sani dai da ake iya zane da shi ba tare da kwamfuta ba, da wayarka. Saboda haka waɗannan application ɗin za su yi matuƙar burge ka in har kana buƙatar koyon graphics design. Don ganin yadda ake yi da kuma yadda ake amfani da applications ɗin, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ga ta nan za ku ganta da jan rubutu a nan, sai ku danna ta kamar haka. Sannan sai ku danna alamar notification, ku danna all. Wannan shine zai ba ku dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku cewar mun ɗora bidiyo. Idan kana kallon wannan bidiyon a Facebook, za ku ga gashi nan inda aka ce ga link ɗin, za ku ga rubuta graphics design nan gurin. To kana danna wannan jan rubutun zai kai ka inda dukkanin applications ɗin na yi bayanin su a ciki ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka dukkanin application ɗin da ka ɗauka zai baka dama ka koyi graphics design a ciki. Da haka duk wanda kake so ka ɗauko, gashi nan za ka ga an rubuta sunan shi, ga na ɗaya nan, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. Waɗannan application ɗin za su yi matuƙar taimaka maka domin ka iya graphics design da wayarka ba tare da ka kashe kuɗi ba, ko kuma ba tare da ka nemi wani ya ma ba. Saboda haka wannan application ɗin za ku iya karanta kowanne daga ciki, dukkanin bayanan su za su ba ku dama ku yi dukkanin abin da kuke buƙata a cikin wayoyinku.